لينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Wai masu karin magana suke cewa kulli atin at, duk abin da aka ce dai zo dai zo. Muna ta ce insha Allahu a ƙarshen wannan wata za mu fara karatunmu da muka dakatar, muka yi tsawon lokaci na hutu. To gashi ƙarshen watan ya zo kuma da mu fara yau insha Allahu. Muna neman Allah ya tsare mu daga dukkan wani sharri, da wadda muka sani da wadda ba mu sani ba. Allah ka tsare mu da sharrin ƙungiyar Madakhila da malamanta da almajiranta, karnukan farautan 'yan siyasa, karnukan farautan azzaluman shugabanni waɗanda suke ƙoƙarin su rusa da'awar mu. Allah ka rusa su. Yi hey addu'a, duk mai sai rusa wannan da'awa Allah ka rusa shi. Yawwa. Kuma insha Allahu ni na tabbatar da cewa ba wanda zai nufe mu da sharri face Allah ya marmar masa da sharrinsa. Mu ba ma nufin kowa da sharri, amma duk wanda ya dirkake mu za mu yi addu'a. Yawwa. Ba za mu naɗa hannun riga mu dunkula hannu kawai muna kallon ka, ka ɓata mana da'awa don wata aƙida taka, don wata kwangila da ka ɗauko ko kuka ɗauko, mu ko mu ja baki mu shiru ba mu yi addu'a ba. Dole mu roƙi Allah. Yawa, mu ba kwangilan da muka ɗauka, ba wanda ya sai ce akwai wani azzalumin shugaba ko wani ɗan siyasa da zai ce wai muna goyon bayansa ko shi ya ɗaure mana gindi ko shi ke mana, babu wani. Mu mun dogara ga Allah ne ka cokam. Iyyaka na'budu, ga Allah muka dogara kuma gare shi muke neman taimako, amma ba wani ɗan siyasa ba. Yasa ba ma kwaram, ba ma raraka, ba ma kwaram, ba ma raraka. Amma duk wani wanda yake da'awa yake raraka wajen 'yan siyasa, to wannan insha Allahu sautinsa ba zai ɗaukaka bisa sautin gaskiya ba. A masu kare azzalumai babu. Haka insha Allah yau mun dawo karatunmu. Ranar Lahadi mai zuwa da ranar Asabar a neme mu a shafinmu na Dutsen Tanshi Majalis da kuma na Dr. Idris TV. Ranar a YouTube, yawa a YouTube shine Dr. Idris TV, amma a YouTube. Sannan ranar Lahadi din darasin da zamu yi shine Alwasiyatul Kubra na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ranar Laraba kuma zamu yi Masailar Jahiliya na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. An gane? Dukkan karatutukan nan mukan yi su awa 2 ne. Awa 1 karatu cikin littafi, awa 1 amsa fatawoyi na masu sauraro akan abin da muka karanta. An fahimci wannan? Insha Allah haka zai ci gaba. Hudubobinmu kuma za su ci gaba da watsuwa kamar yadda muka fara har zuwa ƙarshen sauran rayuwar da ta rage mana insha Allah. Haka wannan albishir ne ga masu bin mu. Yawa, alhamdulillah an yi hutu. An yi hutu. Kuma kun san dalilin hutu ɗin, to yanzu mun dawo. Gwagwarmaya ba za ta ƙare ba, struggle is continue. An gane wannan? Yawa. Mun kwana a cikin suratul Shams wadda makkiya ce. Insha Allah yanzu akan ta zamu tashi. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad aqsama Allahu bish-shamsi wa bi daw'iha wa bi ishraqiha wa hararatiha. Allah yi rantsuwa da rana da abin da ranan ta kumsa. Allah da ikonsa yana da cikin manya-manyan halittun Allah da suke da ban mamaki rana. Yanzu ranan nan kun san ta ninka duniya sau nawa, amma ga ta kana kallonta tana tafiya a kanka. A binciken da aka yi, rana ta ninka duniya nan sama da sau 100 girmanta. Amma kuma tsakaninmu da ita shekara nawa ne? Shekara na a ce doki in garma in yana gudu shekaru miliyan nawa ne kafin ya kai ta. Amma ka duba Allah da ikonsa, idan ta fito zafinta sai ya kai ko'ina a cikin duniyan nan. Kana ɗaki ne, kana rami ne, kana ina ne, kuma sai ta haska ko'ina. Ba ruwanka da torchlight, ba ruwanka da fitila. In dai rana ta fito sai ta shiga inda kake. In a rami kake ka san ta fito, in a ɗaki kake, ko ina kake, sai Allah da iko yake. Yau da babu rana, rayuwar da babu ita. Duk abin da kaga Allah ya yi shi, wallahi za ka samu asasi ne, ginshiki ne ga rayuwar ɗan adam. In babu ranan, to kai ma ba za ka rayu ba. Masu ilimin kimiyya, ni rana wani irin vitamin ne? Vitamin B, T ko B? To kenan tana amfani gare ka, musamman tsirrai. Kaga tsirran nan in babu rana ba za su yi ba. Kai in babu rana ƙwayoyin cutuka masu sun kashe mu. Allah da iko ga ta nan ƙwaya ɗaya tak, kullum tun da aka halicce ta, ta fito ta faɗi, ta fito ta bata isa kuma ta saba ba, bata isa saba ba. Haka Allah ya yi ta, ya saka ta ga ta nan. Kai kana ganin ta kamar yanzu daga nan bata wuce kila faɗin mai dace agogon nan ba, kai a yadda kake ganin ta. To ai ba ma rana baka tambayi masu ilimin kiyawa da suke zuwa duniyar sama, su ya suke ganin duniya? Duniyar mu ne suke kallo ta. Suna ganta yar kai ba ma haka ba, hau dutse ka gani, dutse mai tsayi, idan mutum yana ƙasa ka ga da ka gano shi. Kai hau jirgin sama, in ka hau jirgin sama, in ka san wani babban gari a duniya, ka leko ka gano shi kenan kana sama. To kai mu da muke ƙasa, ya muke ganin jirgin sama? Ya kai tsuntsu? Ya kai wani tsuntsun ba. To amma in ya sauka ba? In ya sauka ba? Allah ya ikonsa da rana. Wallahi rana babban abin mamaki ne daga cikin halittun Allah. Gashi nan an hore tana ta aiki, tana ta aiki. In ta zo dare ya tafi, in ta zo fitowa kuma shikenan ta fito ta haska ko ina, ga zafi. Alhamdulillah yanzu ma gashi ilimin zamani ya tabbatar da kimiyya, hasken wutar lantarki daga jikin take na sola ɗin nan. Yau Najeriya da ta yi amfani da solar system kawai, wala mun huta da wani su janareto masu hayaki da sauran abubuwa, da mun huta. Hasken rana kawai ya ishe mu. Allah ya azurta mu. Wasu ƙasashen ba su samu wannan ni'iman ba. Duk wani abin da ɗan adam yake so ya rayu, wala Allah ya mana shi a Najeriya. Ma'adanai ne, a'a abubuwa da suka shafi rayuwa na zafin rana, na haske, duk muna da shi. Amma matsalan abin da muka rasa, shugabanni shi muka rasa.
Sai Allah ya jarrabe mu da azzalumai barayi. Da azzalumai barayi, jarrabawan da muka samu kenan. Amma ma'adanan da muke da su, wadda kowace ƙasa na ƙasashen duniya yanzu da aka samu akan ma'adani ɗaya take rayuwa, shine alfaharinta. To nan ma'adani ƙwaya ɗayan, to da aka samu mu ma muna da shi. Yanzu ɗauki koko, noman koko da Ghana suke yi, mu ma Najeriya ana yin sa. Ko gane ba ne? Kaga muna da wani adin. Ɗauki lu'u-lu'u, diamond, wasu ƙasashen da shi kawai irin su Congo, gashi mu muna da shi a nan. In ka ɗauki gold, zinare, da wasu ƙasashe muna da shi, fetur muna da shi, gas muna da shi, ƙasar noma muna da shi, koguna muna da shi, komai abin da yake a wata ƙasa za ka shuka a duniya, in ka shuka shi a Najeriya zai yi. Ga yawan jama'a. Amma jarrabawan da muka samu a zaliman shugabanni marasa tausayi, suna tafiye-tafiye ƙasashen waje suna gani ƙasashen da da a baya-bayanmu suke, yanzu sun zo sun tsere mu fintin kau. Ka je India ka gani, je Brazil ka gani, sauran ƙasashen da matalauta ba su ba komai ba. Malaysia nan ka je ka gani. Malaysia yanzu ba mai maka fashi, babu. Ba mai kwana da yunwa, babu. A ɗauke wuta ba mai ɗaukewa, ba dai ɗauke maka wuta 24 hours. Amma Malaysia kwa mu ka ta palm ɗin mai kwakwan manja ɗin nan, man manja waye kai musu? A wurin mu suka ɗauka. Gashi yanzu da shi kawai sun yi arziki. To amma mu yanzu da tara ma ayi abu ma mutum ɗaya zai sace shi. Ko mutum ɗaya zai sace ba ne? To Allah ya sauwaƙa. Allah ya duk wata ni'ima Allah ya a Najeriya. Duk wata ni'ima da ɗan adam zai ji daɗin rayuwa Allah ya mana. To sai jarrabe mu, don jarrabawa ce. La'alla mu ma halinmu ne. Halinmu ne ya jawo aka jarrabe mu da wannan, ko ba halinmu ba ne? Yau duk wanda ka bashi amana cutanka zai yi. Ga Allah amma a baki. Ko ba haka ba ne? Wajen ayyukansa babu Allah, a zuciya babu Allah, amma a baki kan mel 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 mel. Da kiristanmu da musulminmu kowa zai ce maka shi na Allah ne a baki, amma aikinsa babu Allah, mu'amalarsa babu Allah, a zuciyarsa babu Allah. Kana ba shi amana cinyewa zai yi. Wadda ko turawa wadda ga sunan ba musulmi ba, ba sa irin wani cin amana ɗin, ba sa yi. Shugabannin ƙasashen turawa ba san da sata ba. Duk gwagwarmayar da ake a Amerika, ba za ka taɓa jin ana tuhumar shugaban Amerika da sata ba, ko na Ingila, ba a wannan. Su ba sa yi. Ba sa cin amanan dukiyar al'umma, ba sa ci. Wannan sai ka zo Afirka, ɓarayi, ɓeraye. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wa shamsi wa duhaha. Allah ya yi rantsuwa da wata da kuma menene rana da kuma hasken rana ɗin. Hasken rana. Kamar yadda na faɗa, in ta fito ya ta shiga gidan kowa, ita kaɗai tana sama. Sai ka san rana ta fito. Zafin ta ya kai maka, hasken ta ya kai maka, abu ƙwaya ɗaya. In banda Allah wa yake wannan? Yanzu kana ga wutar lantarki, in ka ja, in ba ka san ma makwabcinka ba, sai dai kwana cikin duhu. Na gidanka ba dai haska gidansa ba dai masa amfani, sai dai in ka san masa, ko shi ma ya ja. To amma rana fa, akwai wanda baya samu? Allah mun gode maka da wannan ni'ima da kai mana. Mun gode maka wannan ni'ima. Mu fita da rana mu je neman abinci. Mai gona ya tafi gona, mai kiwo ya tafi kiwo, mai kasuwa ya tafi kasuwa, mai ofis ya tafi ofis. Kowa. An sanya rana ga ta nan wajen neman abinci. Dare kuma ka yi don mu huta. Waje alnan laila sakana. Samu nutsuwa ka huta. Allah mun gode maka. Ni'imomi gashi nan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce ku mutane da za ku zauna kuna kidanya ni'imomin da na yi muku, in ji Allah, ba za ku iya tantance ba. Ni'imomin da Allah ya maka a jikinka ma, ni'imomin da Allah ya maka ba za ka balle kuma na duniya. Haka Allah muna godiya, mu ba za mu butulce maka ba, ba za mu bauta ma wani tare da kai ba, ba za mu roƙi wani tare da kai ba. Muna nan akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba mu da wani shehi, ba mu da wani wali, ba mu da wani gausi, ba mu da kowa in ba kai ba.
Kai kaɗai muke neman taimakonsa, kuma kai kaɗai muka dogara gare shi. Ba mu neman taimakon kowa, ba mu neman agajin kowa sai naka ya Allah. Wannan ita ce aqidar mu. Yau Allah sa ko mu mutu akan haka.
Amin.
Ba canji.
Amin.
Eh, wal qamari idza talaha. Ay wa bil qamari idza tabi'aha wa khallafaha fil ida'ati ba'da gurubiha. Allah ya sake rantsuwa da tauraro, wata kai. Shi ma watan ƙwaya ɗaya ne. In ya fito haskensa, musamman in ya kai 15 ya gama cika, za ka ga duk inda kake tafiya kana tafiya tare da shi, kana tafiya yana bin ka ko kana bin sa. Shi ma zai je gidan kowa, zai je ko'ina. Sai ka ga wuri ya yi haske. Wanda yake zaune a ƙauye ya san haka. Sai ya zama maka kamar torchlight a ƙauye, ya haska maka ko'ina. Daga nesa za ka gano abu. Ranan ta tafi, hasken rana ya tafi, hasken wata kuma ya biyo baya. Kai, Allah da iko yake. Allah da iko yake. Allah mun gode maka wannan ni'ima da kai mana. Wadda da wata da ranan nan babban aikin da suke mana bayan hasken su da abin nan ɗinsu, lissafi. Wa shamsa wal qamara menene? Husbana. Yau in babu rana ba wata, to lissafi ya bace maka kuma. Ba za ka san yau ba, ba za ka san gobe ba, ba za ka san wata mai zuwa ba, ba za ka san wata na baya ba, ba za ka san shekara mai zuwa ba, ba za ka shekara ta baya ba, inda babu rana babu wata. Haka Allah ce ya sanya su zama na lissafi. Da su ake lissafi. Shekaranka kaza, da wata kaza, kwananka kaza, kwanan abu kaza. A'a, mun yi alƙawari ran kaza ga watan kaza, mun yi alƙawari. In babu rana babu wata, wani alƙawarin ba ran da za mu saka. To ya za ka saka kuma da me za ka saka? Ran kaza ga watan kaza, shekara kaza ga inda babu su. Ka duba ikon Allah. Lissafi, da su muke lissafi. In ka je makaranta za a tambaye ka shekarunka na wani za a yi registration ɗinka. In ka je wajen 'yan sanda za a maka interview ko za a interrogate ɗinka, za a tambaye ka shekarunka. Ba hali a yi lissafin wani abu, ba hali a ba da tarihin wani abu sai an faɗi shekarunsa. Ka duba wannan aiki da Allah yi. Kalandan nan in babu rana ba wata ba kalanda. Hatta musuluncin da ake ce ta musulunci din da babu ita, ta turawan da babu ita. In ba rana ba wata babu kalanda. To da me za su yi lissafin da wace su da kai? In babu rana ba wata, yaushe za ka gane yau da ka gane gobe? In ba rana ba wata, ba yau ba gobe, ba kuma sati. Sati kwana nawa ne? Kwana 7. Da muke riga su da rana ne. In ba rana kaga ba lissafi. Ba da mu yi godiya ma Allah. Duk abin da ga Allah ya rantse da shi, wani abu yana da muhimmanci wanda ke tabbatar da Allah Allah ne, ya san komai. Me kake cewa masa gina? Sallah. Ai ba wai sallah ba, duk wata ibada in babu rana ba wata ba za san lokacin yin ta ba. Azhar ɗin nan da muke yi, la'asar ɗin nan da muke yi, magariba nan da muke yi, isha'in nan da muke yi, duk yana da alaƙa da rana da wata. In babu lokaci babu. Agogon nan da yake hannunka, agogon nan da yake wayanka, in ba rana ba wata ba agogo, ba zai aiki ba. To me dai lissafa? Ba lokaci. Haka rana tana da muhimmanci, wata tana da muhimmanci. Yawwa, tana da muhimmanci. In muka ce za mu zauna za mu yi ta magana a kansu, da ya ɗauka mana lokaci.
Akwai ayoyin 'yan uwansu ma.
Na'am.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
In ka dubi Ƙur'ani, za ka ga ayoyi da yawa, surori da yawa da Allah ya magana kan rana da wata, da yadda suke tafiya. Tafiyan kuma ba sa saba ma Yadda Allah ya ɗora su a kai. Wa shamsu tajri limustaqarrin laha. Daga nan har tashin kiyama ba za su daina aiki ba sai tashin kiyama ta zo. To suka zo aikin su ya ƙare, duration ɗin su ya ƙare. Ranar hasken rana ɗaya tafi ta mutu kenan, na wata zai tafi ta mutu kenan, babu rana ba wata. Sai sa aljanna babu rana. Saboda hakan nan ni godiya ma Allah. Yace wannan hari idza jallaha, ay wa bin nahari idza ashara shams wadihatan ghairu mahjuba. In gari ya waye zaka komai karara. Da sai mutum ya laɓe jikinka da daddare, yanzu a cikin duhu sai mutum ya laɓe. Amma rana in ta fito ba wurin laɓewa. Sai sa duk yawanci ɓarayi, yawancin ɓarayi satansu da daddare ne. Hatta 'yan fashi sun fitar hanya da daddare, balle ko masu shiga gida su kamar suka shiga da rana ba. In ka ga ɓarawo ya shiga gida da rana, to sai ya karanci gidan da masu gidan cewa ba sa nan ko sun yi tafiya, ba su bar mai gadi ba, wuf sai shiga. Amma da daddare fa kana cikin gidan zai shiga, saboda yana da wurin fakewa, yana da wurin laɓewa, yana da inda ba za a gashi mai kenan duhu. Sai san kana da security light ma a gidanka, to ƙwararren ɓarawo in ya zo abin da yake yi shi yake fara fasawa. Ya fashe wannan security light ɗinka, wannan wutan da kake gani sai ya fasa shi, saboda ya laɓe baka gan shi ba. Saboda hakan nan rana in ta bayyana sai ga komai ƙarara. A lokacin aikin torchlight ya ƙare, aikin gulab ya ƙare, sai samu ake kashe su. An gane wannan? Saboda me? Abin da ya fi su haske ya bayyana, ya samu. Ko gane ba ne? Abin da ya fi torch ɗin haske, ya fi gulab ɗin haske, to ina ba buƙatar su. Yawwa. Ci gaba. Wallaili idza yaghshaha, ai idza gashiya daw ash-shams. Dare kuma in ya zo rana ta faɗi, to shikenan kuma wuri sai ya duhu. Daren ya zo ya rufe rana, kamar yadda gari in ya waye yakan tafi da menene duhun dare. Haka aka sa kishiyan juna. In wannan ya zo sai wannan ya tafi, in wannan ya zo wannan sai, haka za a yi ta yi ila yawmul qiyama. Wannan ya maye wani, su ba sa saba ma Allah. Wanda yake saba ma Allah shine dan adam da shedanu, aljanu. Mala'iku ba sa saban Allah. Halittun Allah irin su rana, su wata, su tauraro ba sa saba ma Allah. Wanda yake saba ma Allah daga mutum sai aljan, su ne suke saban Allah. Ya ce su yi, su ce ba za su yi ba, su bari, su ce ba za su bari ba. Haka ake yake. Amma Allah mai haƙuri ne, sai ya haƙuri da mu. Wallahi in ba dan Allah mai haƙuri ba ne, da ba wanda zai zauna a duniya, ɗan adam da aljanu, da tuni ya halakar da mu. Amma saboda yana da haƙuri, halimun ne, mai tsananin haƙuri. Ka saba masa kuma ya jira tubanka, ka tuban kuma ya karɓa. Allah mun gode maka da kake karɓan tubanmu. Wallahi inda ba karɓan tuba da kowa ya halaka, ba wanda baya kuskure, ba wanda baya laifi. Sai dai kawai ce laifin wani ya fi na wani. Wasu laifinsu ƙanana ne, wasu kuma manya-manyan laifi suke. Kisan kai ne, shan giya ne, zina ne, caca ne, luwaɗi ne, auren jinsi ne, lesbiya ne, duk Allah ya hana waɗannan abubuwa. Amma haka mutane suna yi, ya musu jinkiri ko za su tuba su bari. Amma ina, wasu hakan suka mutu ba su tuba ba. Eh, Allah ka gafarta mana. Na'am.
والسماء وما بناها.
Na'am. To ga wani abun mamakin kuma, ita ce sama. Duk abin da kaga Allah ya yi rantsuwa da shi, Allah ce ya yi rantsuwa da sama da abin da ya gina sama ɗin. Sama ba fa ɗaya ba ce, ɗabaƙi ɗabaƙi ne, hawan hawa ne. Akwai ta ɗaya, ta Ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har zuwa ta bakwai. Wata ba ta faɗuwa kan wata, kuma tsakaninsu babu fila. A ce wannan Allah ya sa an mata gwafa ta tara wannan, babu. Amma in gidan sama da aka yi hawa 100, hawa 1000, hawa biyu, hawa uku, sai ka sa fila tsakanin hawa story na ɗaya da story na biyu, tsakanin story na biyu da story na uku, tsakanin hawa sai ka saka ya riƙe. In ba haka ba fa na saman ba inda ma za ka ɗora shi. Yanzu ma na hawa ɗaya ba ga abin da ya riƙe shi nan ba, ai ga filolin su suka riƙe wannan ɗabakin da yake kanmu nan. To inda babu shi ba, akan me za mu ɗora? To amma ya aka yi sama babu gwafa, ba fila? Bi gairi amadin tarawunaha. Allah ce ga sama kuna ganin ta, ba abin da ya riƙe ta sai ikon Allah kawai. Allah ne ya ce mata tsaya, kuma dole ta tsaya. Tsaya, kun fayakun. Tsaya, dole ta tsaya, dolenta. Wanda ya halicce ta ya ce ta tsaya, sai ta tsaya. Haka sama tana da abun mamaki, amma ga mai hankali. Ta nuna maka girman Allah da ikon Allah. Ka san Allah ba abin da yake gagaransa. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk abin da Allah ya ga dama ya kasance, sai ce masa zamo, sai ya zanto, kasance, sai ya kasance, saboda cikakken ikonsa. Wanda ba Allah ba shine yake shan wahalan yin wahala. Bai sai ce abu zamo ya zamo ba, kawai babu shi. Allah ne kawai zai ce abu zamo, sai ya zanto, kasance, sai ya kasance. Amma ba da Allah ba mai haka, ba mai haka. To shi ya cancanci a bauta masa shi kadai. Ba wanda ya cancanci a masa bauta sai Allah. An fahimci wannan? Ci gaba.
والأرض وما طحاها.
Allah ya sake rantsuwa da ƙasa. Ƙasar da muke kanta ɗin nan abun mamaki ce. In babu ƙasa ba rayuwa. Allah ba za ka rayu ba. To a ina za ka rayu? Tafiya kan me za ka yi tafiya? In ka ce ruwa ka yi kwale-kwale, itacen da aka yi kwale-kwale, itacen da aka jirgin, a ina ka samo shi? Ƙasa. In babu ƙasa ba, babu shi. Babu shi. Katakon da aka yi kwale-kwalen, babu shi. Ƙarfen da aka yi daga ƙasa yake. Yau duk abin da ake gada da shi a duniya duk daga ƙasa yake. In gold ne, in diamond ne, in kwalli ne, duk wani ma'adani na duniya, in ƙarfe ne, daga ƙasa ne. In babu ƙasa babu su. Mai ɗin nan daga ƙasa yake, karanzir, fet, komai daga ƙasa ne. Abincin da muke ci daga ƙasa yake, in babu ƙasa babu shi. Ginin da muke da ƙasa muke, in babu shi ba gini. Ba gini. Ruwan da muke sha a ƙasa yake samu wurin zama. In babu ƙasa ina zai zauna ruwan? Zai zauna shallow ne haka nan kan abu ne. Wallahi mu gode ma Allah. Ƙasar nan mu yi tafiya a kai, mu yi gine-gine a kai, mu yi noma a kai, mu yi kasuwanci a kai, a saba ma Allah ma akan ƙasan. Allah ya yi ƙasarsa tsarkakakke, a zo a saba masa a kan ƙasar tasa. Kan ƙasar tasa a saba masa. Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Aydin nas. Saboda ƙasa sai sa Allah ce wa ma tahaha wal ardi, ƙasa da abin da ya shimfiɗa ta, a shimfiɗe take. Ga ta nan flat. Ka yi tonanka, ka iya tonanka, ba za ka ƙure ta ba. Ka gama tonanka, ba za ka ƙure kaurinta ba. Ba wanda ya taɓa sanin, duk masu kimiyyan duniya har yanzu ba su iya gano can ƙasan ƙasa ba. Na'uran ba za ta kai ba. Kamar yadda sama har yanzu masu ilimin kiɗa shi da kowa wanda bai wannan aikin wai bai cancanci a bauta masa ba. Duk wani mai tafiya a ban ƙasa bai cancanci a bauta masa ba, don ƙasan da yake tafiya ta Allah ne. Duk wani wanda yake sama wanda ba Allah ba, mala'iku ba su cancanci a bauta musu ba, don sama da suke ci ta wane ne? Ta Allah ce saman. To ya wanda bai halitta ba za a bauta masa?
Saman da yake ciki ma ta Allah ne, ƙasan da kake ci ta Allah ne. To ya raka ga bauta ma wanda yake cikin gidan wani ba nasa ba? Kai, wala duk mai bautan wani wanda ba Allah ba mahaukaci ne. Wala mahaukaci ne.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Shikenan. Allah ce afa man yakhluqu kaman la yakhluq afala, wai da mai halitta da wanda baya halitta an yi da su zama daidai? Allah ce me yasa ba za ku yi tunani ba ne ku daina bautan wasu wanda ba Allah ba? Wanda baya halitta a daidaita shi da mai halitta Allah, har ka zo faɗuwa ka kira shi. Kai, wallahi masu bautan wani mahaukata ne.
Sosai.
Wai mutum ya zo faɗuwa ya ce maka wai shehu, shehun gidan, shehun gidan. To na tsaya a nan. A na sani ai.
Ni malam ma yanda suka yi.
Amma
Sai sosai. Tsaya a nan. Ya ƙara, suka ƙara.
Halicce ka ba, bai baka abinci ba, bai san ran da ka zo duniya ba, bai san ran da ka koma ba, shi ma halitta za ka yi, amma ka zo ka shiga musiba ka ce shehu, ka kira shi. Kai in ba dabba ba jaki me kai?
إن الذين تدعون من هم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ce waɗanda kuke kira ɗin nan, shehunan nan, su ma bayin Allah ne kaman ku. Ba su da nasu, ba su da katabus, su ma bayi ne kamar yadda ni bawa ne. Wallahi Shehu Tijjani bawa ne. Kamar yadda nake bawa na Allah, wala Ibrahim Yas bawa ne. Kamar yadda nake bawa, Shehu Dan Fodiyo bawa ne. Bai halicci komai ba, wallahi bai halicci komai ba. To ta dan kira shi? Kuma bayi da abin da zai bani, to me nasa zai bani? Iko dai bai da iko, ikon ba nasa ba ne, na Allah ne. In arziki nake nema ba nasa ba ne, in lafiya nake nema ba nasa ba ne, in aure nake nema ba nasa ba ne. Ta zan roƙe shi? Ba hauka ba ne ka roƙi mutum abin da bai da shi. Ai faqidu shay'i la yutihi. Ai akan roƙe ka ne ka ba da abin da kake da shi. In baka da shi, me da ka bayar? To a yake nan mai roƙon wani wanda bai da wannan abu yake roƙonsa yana da matsala a ƙwaƙwalwarsa. Yawancin su kai mahaukata ne ma dukansu. Sai da kake ganin su sama sama. Wanda ya kasa gane mahaliccinsa ya ba shi haƙƙinsa, ina ga hankali? Sai sa na ce muku, wala duk zakiru aka samu mahaukaci ne.
Sosai. Sosai.
Ka taɓa ganin zakiru mai hankali? In ka ga mutum da carbi ya saka a wuya yana rawa, dattijo ko tsoho, sai ka ji an ce zakiru ne. To ya ga ya zama tacaccen mahaukaci kenan. To a lokacin ga suna a social media, ga suna. Kaga mutum yana rawan banji wai addini yake yi, in ya zo faɗo ya ce shehu, ko ba su ba ne? To wannan kiran shehun da suke shi ya haukatar da su. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu hankali, Allah ka sa mu cikin bayinka masu hankali, wanda in sun shiga musiba kai da su kira, in sun shiga damuwa kai da su kira, in suna neman wani abu kai da su kira, ba wani ba. Muka ba za mu zama mahaukata ba. A wanda bai halicce mu ba, bai da abin da zai ba mu, mu kira shi. A mu ba mahaukata ba ne. Muna godiya mu Allah da ya mu cikin masu hankali. Yawa muke neman abu wajen mai shi, mai akwai shine wane ne? Allah. Mun samu Allah, mun rasa Allah, Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah. Ba mu da wani sai shi. Yawa ba mu da wani shehu, ba mu da wani wali. Sai za ka ga a karantarwarmu, a ibadanmu, ba wani wadda muka sa a gaba muke tutiya da shi. Ko akwai?
A babu.
Babu wallahi. In su ma su mana adalci sun san babu. Duk wani wanda suke dangana da mu sun san hayaniya ne, kame kame ne. Dan ka dangana da Ibn Taymiyyah hayaniya kai, mu ba ruwan mu da shi, ba ma bautansa, ba ma kiransa. Ya karantar, Allah ya saka masa alheri inda ya dace, Allah ya biya shi inda ya kuskure, Allah ya gafarta masa.
Kowane malami haka muka ɗauke shi. Ku shehunan ku haka kuka ɗauke, kun yadda ma suna kuskure ma shugabannin naku ba, kuma yadda suna kuskure ma shehunan nasu ba sai da ma suna kuskure ba. Su a wurin su masumai ne, kamar yadda a wajen 'yan Shi'a a imma masumai ne, haka wajen 'yan ɗariƙu. A baki za su ce maka eh, shehu zai iya yin kuskure, amma ba su yadda ba a aikace, ba su yadda ba. Ba rana ɗaya da ka ji sun ce maka wani shehu ya kuskure, babu. Lakarama da wannan mummunar aƙida.
Amin.
Aƙidan da ba ta bambance tsakanin Allah da bayinsa? A'a, mu ba da mu ba. Gaɗa a makabarta, mu ba da mu ba. Ci gaba malam. Wa nafsin wa ma sawwa, ci gaba.
ونفس وما سواها.
Ka duba Allah da ikonsa. Sai ya rantsuwa da wani abu wanda yake da muhimmanci a jikin mutum, wanda in babu shi ba mutum. Shine ruhi, rai. Duk wani abu na duniya in bai da ruhi babu shi. Ko shuka ne masara, je ka zare zuciyarta ka gani, zare ta, daga ranar ta mutu. Ta mutu. Ta mutu. Balle ɗan adam. Ina. Haka duk abin da Allah ke so ya rayu sai ya masa rai, ya saka masa. In babu wannan rai ɗin, babu wannan ruhu ɗin, babu wannan nafsin, to babu shi. Yawwa. Aka kuma daidaita ranka ɗin nan, aka daidaita ruhinka, aka sa maka tunani. Yanzu abin da kake so ka yi in an jima, tunaninsa yana kwakwalwanka, a ranka yana nan. Kawai jira lokacin yake ka yi. Ta in babu ran fa, da me za ka yi wannan tunanin? Yanzu kila ba ka shirya kai abu gobe, jira kake goben kawai ta yi. Kwakwalwanka ta tanada ta ajiye. Ko gane ba ne? Allah da iko yake. Allah da iko yake. Wa nafsin wa ma sawwa, ai wa ma addalaha. Ya daidaita ran naka don ya dace da yanayinka da tunani. Ci gaba.
فألهمها فجورها وتقواها.
Kaji. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Saboda yankan hujja. Allah ya nuna maka abu mai kyau, ya nuna maka mummuna, kuma ba za ka gane ba sai ta hanyar in kana da hankali, rai, ƙwaƙwalwa ɗin. Da me kake gane mai kyau? Hankali. Da me kake gane mummuna? Hankali. Da mahaukaci ya san mai kyau, ya san mummuna, shi duk ɗaya ne a wurinsa. Ashe ni'ima ne da aka yi maka hankali don ka gane abu mai kyau ka aikata. Dabba ba a mata wannan ba. Mahaukaci da aka cire masa hankalinsa ba masa wannan ba. Wallahi hankali ni'ima ne ga mutum. Daga inda aka cire maka hankali, magana ta riga ta kare. Ba za ka san ɗanka ba, ba za ka san mahaifiyarka ba, ba za ka san babanka ba, ba za ka san abokinka ba, ba za ka san mai kyau ba, ba za ka san mummuna ba, ba za ka san ya kamata ba, ba za ka san abin da bai kamata ba. Sai za ga mahaukaci ke iya tafiya tsirara. Sai za mahaukaci zai iya dukan babansa, zai iya dukan mahaifiyansa, zai iya kashe ɗansa. Saboda me? Wannan ni'ima take tamyizi, take bambance ma tsakanin abu mai kyau da mummuna, an riga an cire ta. Haka nan ba ƙaramin ni'ima ba ne hankali ga mutum. Sai sa manzo Allah yana cin addu'an da yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun. Allah, ina neman ka tsare da cutan albar da cutan hauka. Me yasa mushrikan Makka suke ta ƙoƙarin su dangana wa manzo Allah hauka? Saboda sun aka ce kai mahaukaci ne, to an a magana ka zo to the end. In dai aka ce hauka na tare da kai, an gama komai. Sai sa Allah ya dinga kare manzon Allah, wa ma sahibukum bi majnun. Allah ya ce manzon Allah ba mahaukaci ba ne. Dan an masa wahayi, wahayi sai mai da shi mahaukaci? Cikan hankalinsa ne ma aka yi masa wahayi. Saboda ka hankali ni'ima ne ga mutum. Allah ka ƙara mana hankali. Allah ka ƙara mana hankali. Ka ba mu rayuwa da rai nagartacce, wanda mu gane abu mai kyau mu aikata, mu gane abu mummuna mu nisance shi. An gane wannan?
Mu san masoyinmu, mu san maƙiyinmu.
Sosai.
Ko gane ba ne? Domin yin ka da ka yi kaffa kaffa da shi, za ka zama ala hazar, za ka yi kaffa kaffa. Ko gane ba ne da maƙiyinka, saboda kada ya cutar da kai. Ba wanda yake so a cutar da shi. An gane wannan?
Kuma malam, wani lokaci ina karanta Qur'ani. Inda zaka ga Allah yana magana akan hankali.
Akan hankali.
Ya abun akwai darasi.
Gaskiya.
Da ayoyi wani lokaci sai Allah ya kwararo labari a cikin Alkur'ani ko kissosi, sai ka je ga ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun
Li'ulil albab, ko kuma ka ji ya ce afala ta'qilun, afala tafakkarun, afala tatazakkarun.
Hankali.
Duk ana magana da hankali ne, ƙwaƙwalwa ne. Sai sa malaman usul ke cewa al-aqlu manatut taklif. Al-aqlu manatut taklif, haka malaman usul ke tafiya. Cewa hankali shine masaka na shari'a da aka ɗora maka. Takurin kus kenan. Kenan in babu hankali ba shari'a, ba takalifi. Sai sa manzo ce rufi alqalamu an thalath, an ɗauki alƙalami kan mutane uku, ba a rubuta musu sun yi laifi. Akwai almajnun, mahaukaci. Akwai yaro, ai yaro shi ma rasu da rashin hankalinsa da aka ce sai ya balaga. Da mai bacci, shi ma mai bacci ai ba cikin hankalinsa yake ba. In ka dubi kusan duk abun ne. Da mai bacci, da yaro, da mahaukaci ba a rubuta musu sun yi laifi. In yaro ne sai ya balaga, in mahaukaci ne sai ya warke, in mai bacci ne ba sai ya farka. Kaga kenan al'aqalu manatut taklifi. In ba hankali ba dora ma komai ba. Allah ba ya dora mutum yi kaza bar kaza sai akwai hankali. Sai sa mahaukaci ba a dora masa komai, in ya mutu ba za a tambaye shi abin da cikin haukansa ba. An fahimci wannan? Haka nan hankali ni'ima ne ga mutum, kuma shi ke bambance mu da dabbobi. Hankali. In ba hankali ba, me bambanci ga da dabba? Kana son ɗanka, tana son ɗanta. Ɗauki ɗanka zamani ka gani, ba za ta bi ka ba. Ɗauki ɗan saniya in aka haifa mana ka gani yadda ku yi da ita. Kana cin abinci tana ci, kana sha tana sha, ta san ƴan uwanta, sai ta cikin shiga cikinsu.
Sosai.
Kai, hatta tsuntsayen nan Allah ce umamun amsalukum, su ma haka suke, sun san nasu. Ka taɓa ganin ɗan hankaka ya ji ya shiga cikin kurace? Ko ya shiga cikin hasbiya?
Na.
Me yasa yake shiga cikin ƴan uwansa?
Sosai. Sosai.
Oh. Ya san jinsinsa, kamar da kai ma ka san jinsinka. Sai haka nan bambancin mu da su hankali. Amma kana ci, kana sha, suna ci, suna sha, kana bacci, duk abin da muke su ma suna yi. Bambancin mu da su hankali. Sai sa tun da su ba su da hankali ba a ɗora musu takalifanci ba. Yi kaza, yi kaza ba a ɗora musu ba. Ba a ɗora musu sallah ba, ba a ɗora musu azumi ba, ba a ɗora musu komai ba. Mu hausu, mu sha nonansu, mu ci namansu, duk wannan Allah ya damu ne don hore mana ni'ima. Kai Allah mun gode maka, godiyar da bata da iyaka. Na'am, lokaci yayi?
Kai lokaci an ce.
To mun kwana aya ta 8. Insha Allah za mu tashi aya ta 9 Allah ya kai mu. Kamar yadda na faɗa, insha Allah mu ci gaba da karatu. Zan tambayi Mr. Fuad in ji lokacin da mu dawo da nasa shi ma karatun da muke a Ƙibla. Mun kwana biyu ma ba mu yi magana da shi ba. Insha Allah dan tuntuɓe shi tunda yanzu mun an dan samu sara, an samu hutu. Kamar yadda ga muku dama tafiya gona ne ya dan dakatar da mu, to amma alhamdulillah yanzu kusan abubuwa sun abin nan, an samu sauƙin su. Da mu ci gaba da karatuttukan mu. Malam, a karanta mana tambayoyi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan yana tambayar ya ce me matsayin bashi da ake karɓa a wajen gwamnati na noma? In an gama noma kuma a zo a biya da abin da aka samu na hatsi.
Eh, wannan babu laifi. Ba ma da gwamnati ba, da kowa ma za ka iya yi. A ɗauki kuɗi a baka, idan amfanin ya nuna ka biya da amfani ɗin, a yi lissafi. Wannan a ƙiyasta, a yi ƙima. Wannan babu laifi. Wannan ba riba ba ne. Ba riba ba ne. Yawwa. Misali yanzu mutum ya ɗauki miliyan 1 ya baka, za ka yi noma, sai ku daidaita cewa to in abincin ya nuna, za ka ba shi abinci na miliyan 1 Amma su iril yaumi, su iril yaumi, ba yadda a ƙauye yanzu ake cuta ba, ko da yake wannan matsala sai na yi bayaninta. Yanzu a ƙauye da suke cuta, masu kuɗi suke cutan talakawa masu noma. Sai mutum a he ka ɗauki kuɗi, misali rogo buhunta, sai mai kuɗi ce zai baka shi, zai baka kuɗi kamar miliyan 1 ko miliyan 2 ko dubu gwargwado da ku daidaita dai, akan cewa in ya nuna za ka bashi shi a dubu hurhudu, dubu hurhudu ko dubu biyar biyar ko 10,000, a gwargwado ku daidaita dai. Amma ba farashin wannan lokacin ba. A'a, kaga inda su irin yaumi ne farashin wannan ranan, wannan babu laifi. Ka ban miliyan 1, in na yi noma don sayar maka, kai abin da aka amfana kawai kai zan sayar ma, ba wani ba. Amma farashin da kasuwa take haka za ka biya. Kaga ba cuta ba cutar. Amma yanzu kawai yadda suke, a tun yanzu ne ka yadda ka sayar masa 4,000 ko dubu shida shida shida, shi kuma in ya ta jera sayarwa 30,000, 40,000. Kaga wannan cuta ne. Kai kuma ba yadda za ka yi, dole ka karɓa. Wanda ba yadda za ka yi, ka karɓa. To kaga wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Amma a kan su irin yaumi ne, a farashin da yake a wannan lokacin, a wannan zamanin, da shi da ka sayar masa, wannan babu laifi, babu laifi cikin wannan. Amma yanzu ka biya mutane masu ƙauye zai je ƙauyuka suna raba manoma kuɗi, a baka miliyan 1, to idan buhu 100 kai ko buhu 200 ko to a dubu kaza kaza za ka bashi. Tun yanzu an yi cinikin tun yanzu. A babu wannan, wannan zalunci. Haka idan gwamnati ta ce za ta bashi wa manoma, ita za ta saya, wannan ba laifi ba ne ta saya, amma ta saya menene? A sa'iril yaumi, a farashin wannan zamani, wannan lokaci din. A yanzu akwai waɗanda suka sayi shuga bai wuce 10,000 ba, yanzu 70,000 suke sayarwa, 80,000 suka yi hodin suka ɓoye. To me kake jin ka ɗauka da a ce shuga wani amfani ne na gona, sun karɓa a dubu goma goma suna sayar 80,000. Kai da ka sayar musu ko da suka kai wannan jejira, bakin ciki ba zai dame ka ba, ba zai kawo gaba tsakaninka da shi ba? To duk abin da ya kawo gaba da ƙiyayya tsakanin musulmi, musulunci bai yarda da shi ba. Zalunci ƙarara. Sai sa musulunci ya hana hodin. Me hodin? Ɓoye kaya don yayi tsada. Da Allah, wanda ya sayi suga 10,000 ya zo yake sayarwa 80,000, ai azzalumi ne wannan, ko ba azzalumi ba ne? Kai, kun ga sharrin da ake ci na tsadan abubuwa ɗin nan? Wallahi 99% 'yan kasuwanmu ne, mutanenmu ne, talaka ne yake cutan talaka ɗan uwansa. Ba kamfanoni ba ne, ba gwamnati, talaka ne, su ne, wala su ne 'yan kasuwa ne azzalumai kawai. Ya saya, kai wani ma ga abun yana cikin sayarwa sai yake sayarwa, ya dakatar. Da masu gidan mai masu haka, masu gidan mai yana cikin sayarwa sai a yi ci a rufe, mai ya ƙare, a kore ku. Kun san dalilin sai kaka ɗayan biyu, ko ya san farashi zai ƙaru ya sai da wannan ɗin a farashi na gaba, ko kuma za a ɗiba a kai ƙaramin gidan mai a ji a yi black market da shi, black market. Haka suke. Kaga wannan talaka yake cutan talaka da kansa. Haka halin da mutane suka shiga a ƙasar nan na farashin abubuwa, wallahi majoratin abin da akwai 'yan kasuwa ne azzalumai, maƙiya Allah, marasa tausayi, masu son dukiya ko ta halin kaka su ne. Suna ƙara arziki na haramun, mutane suna ƙara shiga tasku. Za ku haɗu da Allah. Akwai gobara, akwai mutuwa. Eh, ka ƙarci tara gobara rana ɗaya ta zo kana bacci ta cinye, kuma ka mutu Allah tuhume ka. Ka kawo musiba cikin ƙasa, ka takura 'yan ƙasa, ka cuce su, ka zalunce su, ka ƙara farashi. Haka kawai ba gaira ba dalili. Sai mutum ne fa yana sai da abu yanzu yanzu, da azar kawai sai ƙara farashi. Kuma wannan abu ne ba wani sabo ba ya kawo ba ba. In ba zalimi ba ga mun me. Yana sayarwa 1,000, kafin yamma ya kaja koma 1,500. Wani 500 da ya ƙara ta mece ce, ta wace uwar ce? Yau da ya je ya so wani sabon kaya ne, farashi ya ƙaru, yana da right ya ƙara, tunda ya so mai tsada, ya sayar da tsada. To amma wannan mai araha ne fa, don me shi ka ɗaga shi? Kai azzalumi ne. Kuma Allah zai kama ka. Allah zai kama ka. Amma da yan kasuwar mu suke yi kenan. Su so kaya mai sauƙi su sayi tsada. Amma addu'ar da manzo Allah ya ce, rahimallahu imra'an Ishtara samhan wa ba'a samhan. Allah manzo Allah ce Allah albarka ma dan kasuwan da ya saya sauƙi, ya sayar sauƙi. Ya sayo mai sauƙi sai ya sayar da shi. In ya sayo mai tsada ya ƙara, wannan ba laifi ba ne. Amma mai sauƙin sai sa daga da a samu wani canji na mai ga duk gidajen mai sun rufe, duk sun rufe, kuma suna da man. Su sa ƴan uwansu talaka cikin tasku, cikin musiba don su samu kuɗi. Allah ya sauwaƙa. Wallahi abin haka nan halin da muke ciki akwai contribution na mu ya mu talakan. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A kan abin da ka faɗa.
Eh.
Kwanaki na gabatar da nasiha a masallaci na na bayan airport.
Eh, ka gabatar ake ne, eh.
Sai wani tsohon ɗan majalisa ya zo ya same ni.
Wani tsohon ɗan majalisa ya zo same ka.
Yake ce mun ma a hauhawan farashi.
A hauhawan farashi.
Da BBC ta fitar a wannan satin.
Da BBC ta fitar a wannan satin.
Babu yanda har farashin su yake gaba-gaba irin Bauchi.
Irin Bauchi, Allah.
Wallahi. Wanda farashin su ba
yake gaba-gaba irin Bauchi, irin Bauchi.
A duk tsadan farashin.
Duk tsadan Bauchi ta Allah malam.
To Bauchi yin gaba-gaba ne. Allah.
To kun ji yan kasuwan Bauchi. Ba dan ba dan ba sai mu tsine muku albarka. Kaman wani ɗan Nijar ya ce, Farfesa Abubakar, tare da girmamawa Allah tsine maka albarka. Ya ce tare da dukkan girmamawa Allah, amma Allah haka da mu yan kasuwa a ce wai Bauchi suna su ɗan farashin su ya fi tashi. Eh, za ka ce Bauchi ita ce ta uku a talauci a Najeriya, Bauchi ita ce. Duk wannan talauci, talauci. Da kun ji yan kasuwan Bauchi, kun fi kowa ƙara farashi lokaci guda, to ku ji tsoron Allah. Akwai gobara. Eh, akwai gobara. Cikin dare kuma. Akwai gobara cikin dare ko da rana. Eh, ta fi zuwa da daddare ai. Ka san da rana za ka iya zuwa ka ɗan ɗebi wani abu. Da daddare kawai fa asbahat kar kasa. Fanadaw musbihin. Shikenan ka zo ga shago babu. Eh, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. A ce Bauchi ita ce tafi ko ina. Me kuke so ku samu? Aikin banza, sai ka gama tara rana ɗaya mutum ta zo ta ɗauke ka. Duk abin da ka tara ka bashi na gidaje ɗin da shagunan da kuma duk ka tafi. Ka bar wa magada, a zo a ta rikici a bayan ka a kotu wajen rabawa. Matanka wasu su aure, ƴaƴanka su bazama, su cinye kuɗin a banza, kai kana can kana shan duka da wuta. Ko ba ka ba ne? Allah ya sauwaka. Allah, yan kasuwan Bauchi, ku ji tsoron Allah. Gaskiya muke gaya muku, an san gaskiya ba ta da daɗi, ba da gaskiya tana ɗaci. Wala ku ji tsoron Allah. A ce wai binciken da aka yi a ce Bauchi su ne suka fi tashin farashi lokaci guda. Mun fi Gombe, mun fi Kano, mun fi Jigawa, mun fi Jos. Ah, to yanzu dubi. Mai yiwuwa rashin albarkan haka ne ma ya kawo Bauchin. Yanzu kaga mutanen Bauchi za su je Kano su yo kaya, za su je Jos su yo kaya, za su tafi Gombe su yo kaya. Duka mu muke zuwa. Mu nan kaga an zo yan ƙauye, yan ƙauyen Bauchin. Ko ba ka ba ne? To yau da abun akwai albarka, ya kamata mu ma riƙa zuwa daga garuruwa ana saya, daga jihohi. Yadda muke zuwa Filato su ma su zo, yadda muke zuwa Gombe su ma su zo, yadda muke zuwa Kano su ma su zo, amma sai dai mu mu je.
Tsadan mu ba zai bari wani ma ya tunani.
Wato tsadan mu ma ba dai bari wasu su zo ba.
Saboda mu ma kowa kura ta ci kura.
Kuma ka san ɗan Bauchi ga mugunta. Ka kawo masa abu a 100,000 a nan sai ya ƙi saya, sai ya je Kano sai 150,000, saboda wai shi mugu ne. Kar ka samu. Wai shi mugu ne. Eh, a kawo masa a nan abu naira 1000 ya ƙi saya, ya je Kano sai 200,000, wai ya nuna maka shi mugu ne ɗan Bauchi. Shi ga mugu. To yau gida ta ci gida, da Bauchi muke yi. Yau gida ta ci gida. Dala ta ci gida. Wani lokacin ana cewa da Kanawa muke, to yau mun dawo Bauchi. Kawai ka ji Bauchi akwai mugunta, ga kuma girman kai, ga hasada, ga keta. Duk mun Allah ɗan Bauchi hasada, ga girman kai, ga rowa, ga rowa, ga zaman kashe wando, ga faɗin rai. To fa, Bauchi fa yau kan ba kun ji halayen mu. Allah ka raba mu da faɗin kai, da hasada, da mugunta, da ƙyashi. To ai muguntan take sa in ka kawo musu abu nan sauƙi, sai su ƙi saya, su tafi Kano je su sayo kuma sama da haka farashin. Wai kai kar ka samu wani abu. Kaga ai mugunta ne.
Mutum ya mugunta har yau kansa. Ka san mutum bai cika mugu sai ya yi kansa mugunta. Mutum bai cika takakken ɗan iska sai ya kai ba zai dubi madubi ma ya zagi kansa. Ka san a cikin mawaƙan jahiliya akwai da ake ce masa Kutai'a. Sai da ya zagi kowa, to in ya rasa wanda zai zaga sai ya ɗauki madubi ya dinga ɗuma kansa ashar. Kai mugunta ka yi wa kanka, haba ɗan Bauchi. Wala ku ji tsoron Allah. Marigayi Sarkin Zungur Salmanu. Kun taɓa hira da shi. Ya ce babban matsalar mutanen Bauchi hasada. Har kansu suka yi wa. Gaskiya ne. Ka san da jihar Bauchi farkon aiko gwamna Bauchi aka aiko suka ce ba sa so? Aka ɗauka kai Maiduguri, ko baka san haka ba ne? Ko baka sani ba ne? Ta Allah ya sauwaka. Allah ya sa mu gyara halin mu. Allah ya sa. Na ci gaba. Wani makwabcinka a gona ya ce wallahi wani alhaji yana Makka. Aka ce masa? Wake ya tashi. Za a buɗe a sayar? Ya ce a lokaci bai yi ba. A sa masa magani a juya ɗaki. Yanzu maganan da nake yi a yanzu wallahi akwai wanda suke da shinkafa ta bara wadda ba ta zai buhuna dubbai ba su fitar ba, lokaci bai yi ba. Akwai wanda suke da masara ta bara dubbai ba su fitar ba. Akwai wanda suke da wake na gida ɗin nan har yanzu tsadan ba ta kai musu ba. Da kai musu ba. Yana nan an yi storing ɗinsa. Shago suke kama sto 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 su ta ninkawa, su ta ninkawa. Wake 600 ya dawo 2000, amma har yanzu wai burinsa bai kai ba. 1,100. To ni da 800 ma na shiga. 1,500. Na ce maka na shuka kamar ni da 800 ma na saya. Na ci ma 1,700 na ci. Ta amma yanzu shi wannan wanda ya storing ɗinsa ya ajiye har yanzu wai lokaci bai yi ba. Tsadan farashin bai masa ba. Tsadar bata kai masa ba. Da Allah wannan in ba azzalimi mugu mai nufin al'umma da sharri ba, me wa zai haka? Eh? Yana ma Makka ne ko yake ba da wannan ma a bari. To kai zuwa Makka dan Najeriya kuma yawanci riya. Eh? Ko ba a je a ana ta hoto ana yadawa na je haji, na je haji. In baka kira da alhajin ba ma ya harare ka. Ba ka wani a kai da na hayaniya. Allah ya sauwaka. Malam ka to bari mu karanta takarda.
Aka tambaya game da ana jin batun yara ɗin nan, ya ce idan yaro ƙarami sakamakon rashin tarbiyyar iyaye ya zama ɓarawo ya sata, wai laifin yana kan waye?
Idan ba Allah ne ya kaddara ya jarrabe shi da satan ba, in yayi ta ne sakamakon rashin tarbiyya, to laifi da shafi iyaye. Dan ku anfusakum wa ahlikum nara, an sa kowane uba yayi tarbiyyan ɗansa. Daga cikin tarbiyya kuma shine ka nuna ma ɗanka cewa ya ɗauki dukiyan wani ko ya ɗauki kayan wani haramun ne. Idan ka nuna masa ya bujire maka ya yi saɓanin haka, to Allah ba zai tambaye ka ba. Kamar da Kan'ana ɗan Annabi Nuhu ne, duk wani tarbiyya da ya kamata Annabi Nuhu ya yi masa amma ya fanɗare, to kaga ran tashin kiyama ba za a kama Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da laifin ɗansa Kan'ana ba. To kai ma an ka yi iya ƙoƙarin ka ya bujire, to ba za a kama ka da shi ba. An fahimci wannan? Wannan shine a taƙaice. Na'am.
Sannan kuma tambaya ya ce mutum ne yana zaune a gida ɗaya da matan aure, wai da safe za su zai gaisa da su?
Ban gane ba.
Suna zaune gida ɗaya da matan aure, gidan haya. Wai in ya tashi da safe za su gaisa, za su iya gaisa da matan.
Gaisawa da matar wani? Ina ruwanka da ita? Kai za ka bar matanka tana gaisawa da wani ƙato? Ka zama da yus kenan. A babu wannan, babu wannan. A kai da ko da ke yadda ake zaman gidan haya a ƙasashenmu, ƙasar Hausa ya saba mai yadda zaman gidan haya ke a musulunci. Ba za a zo gidan haya ga ƙofar ɗaki ga ƙofar ɗaki ba. Abin da ƙasashen Larabawa na musulunci suke yi, shukka ake, shine compartment. Kowa da ɓangarensa, wurin shigansa daban, wurinsa fitan daban, kicin daban, bayan gida daban. Ba za ku zo ka haɗa bayan gida da matar wani ba, ko kicin da matan wani, ko tsakar gida farfalon gida da mata, ba a haka. Kowa ɓangaren sa ake. To amma munan rambatsawa ake zaune, sai ga gida ɗaya mutane 10, wai kowa da matarsa, ko mutum biyar bayan gida. A ba wannan ƙazanta har yaushe? Allah ya sauwaƙa.
Kuma tambaya wai akwai waɗansu an yi iƙama kafin su tada sallah sai su yi astaghfirullah astaghfirullah sau uku kafin su yi kabbara harama.
Wallahi ban ji me ka faɗa ba, malam sai.
Yace wasu in an zo sallah aka yi iƙama sai su yi ce astaghfirullah sau uku kafin su yi.
Wasu in an zo sallah Eh, aka yi Yawwa. Kun ji wai aka tada iqama ta sallah, kafin a yi kabbaran harama sukan ce astaghfirullah sai sau uku. Wannan ba sunna bace, bid'a ce. Amma istighfar ko yaushe da ka yi, amma suka ce lalle bayan iqama sai an yi, sun zo da sabon abu. Manzo Allah bai koyar da wannan ba. Ina gaskiyar magana, yawwa. Mu kuma muna tsoron yin abin da manzo Allah bai yi ba. Muna tsoron bid'a mai ƙari akan na manzon Allah, domin ƙari akan na manzon Allah kana nuna kafi shi iyawa ne, kafi shi sani ne. To mu kuma Allah ya sauwaka mu ce mun fi manzon Allah sani ko mun fi shi iyawa. Mu abin da ya zo mana da shi ya ishe mu. An gane wannan, ya ishe mu, ba buƙatar ƙarin kowa. Yawwa.
Kuma tambayar cewa matafiyi ne ya haɗa sallah azahar da la'asar, amma kuma kafin ya isa garin da zai je la'asar bata lokacin la'asar bai fita ba, wai zai sake sallar ne?
A ba zai sake ba, ba zai sake ba. Matukan dai ya haɗa yayi jam'i, musamman jam'u taqdimi. Wato jam'u taqdimi shine ka jawo la'asar lokacin ta bai yi ba, ka haɗa da azhar. To kai haka wajen tafiya, misali ce ka fito Kano sai ka tsaya Kafin Madaki, ko a Gubi, sai ka haɗa azhar ɗinka da la'asar. Ka shigo cikin garin Bauchi lokacin la'asar ba ta yi ba, ba za ka sake ba, kai ta baccinka kawai. An gane wannan? Ba sai ka sake ba, ta yi. An gane wannan? Amma da za ka sake shi ka shigo cikin garin Bauchi ba ka yi sallan ba, to nan kuma sai lokacin ta yayi kafin ka yi. An gane da abin yake? Na kusa lokaci ya ci. To malam, bismillah. Hasken rana da muke amfana da shi a tsirrai ma 60% na hasken rana suke amfani da shi. Haka ne. Allah muna maka godiya. Eh, shikenan ko? To malam, ka zama na ƙarshe. 'Yan kasuwa, wani abokinka da ya maka magana, buhun shuga da su fulawa suna nan a tare, yana jira ya daɗa hawa sai zo ya fitar. Waɗannan su ne azzaliman kenan, masu nufin al'umma da sharri. Kullum su so suke farashi ya tashi su ci riba. Su sun samu kowa ma ya shiga halin kaka na kai, kowa ya shiga halin kakai, su dai su yi arziki. Allah ya sauwaka. Na'am. Eh, a'a. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Ba shine topic din mu ba. Yawwa. Amin, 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 amin.
Shekara 1000 malam.
Amin.